Wallahi zan goyi bayan duk wanda nake raja'in zai aikin kirki. Ko da wanda yake zalunta ta na gani a al'arshi an rubuta zai wuce ko zai ci, na san azzalimi ne, zan ce mai ba na yin ka. Dan ne Allah kaɗai shi ne abun tsoro. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum illa huwa. In Allah ya karfafe ku, ba ni karya ku. To mun ga al'amura, mun ga darare, mun ga zalunci, mun ga hari, mun ga barata, babu dalili. Duk da wallahi azim Allah shi ne shaida ɗan sakan ɗaya, la a zuci la a bayyana tafiyar ba ta yi ta ba. Amma kowa na son zaman lafiya. Mu ma mutane ne da muke buƙatar zaman lafiya. Muke fatan Allah ya kawo gwamnatin da za ta fahimci Ashabul Kahfi ba cibiyar da za a yi faɗa da ita bace, ba cibiyar da za a yaƙe ta bace, ba cibiyar da za a zalunce ta bace. Ba ta taɓa zubar da kowa ba, ba ta taɓa zalunta kowa ba. Yawan kaddara komai taɓa yi muke cewa a gaya mana mu gyara. To abun Allah muna da haƙƙi na gaya mana. Ko Allah da ya yi ka daga rashi, ya mallake ka, ya mallaki ranka, ya mallaki gangan jikinka, yadda duk yadda kai daidai ne domin mallakin sa ne. Amma ya ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya faɗa a cikin nasin Alƙur'ani, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Bisa tabbatar wannan adalcin da wannan nuna mugunya ɗabi'ar zalunci, Allah ya fara da zatinsa, ya kuma rantse ba zai taɓa ƙyale azzalimi ba, kuma ba zai taɓa barin wanda aka zalunta ba, zai dafa masa ko da lokaci ya tsayi. Wanda ya sa muke da kyakkyawan yaƙini da Allah kan cewa duk zaluncin da muke gani da wanda ake mana da wanda ma ba mu ma fahimce shi ba, sai dai mu tsinci kanmu a cikinsa. A iya yaƙinin mu akwai Allah kuma ba zai bari. Ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba ma dira kan bayi mu danke su da azaba sai mun tura musu jakada ya ce abu kazan nan ba kyau, sun ki bari. Abu kazan nan da kyau, sun ki. Shi ma ana ababba da damammaki kafin a yi din. Annabi Nuhu alaihi salam sai da aka shekara 950 ana rarrashin su su gyara suka ƙi, kafin Allah ya danke su ya ruwan tufa da kansu. Ɗari.